Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Burkina Faso mun ga sun rushe ƙungiyoyi ONG da société civile fiye da 100 a wannan lokacin, a cikin wannan satin kawai. Sannan Niger ma mun gani an yi rushewan ƙungiyoyi da yawansu na ONG da har ma wasu ƙungiyoyi privé na sécurité. To kukan 'yan ƙasa da yawa, musamman ma a Niger, na cewa rushe wannan ONG kin abu ne ya kawo talauci, abu ne ya sa 'yan ƙasa ba za su samu aiki ba da sauransu. Ku zo 'yan uwa mu gane irin wannan al'amarin, musamman ma a ƙasashe namu na Afirka. Zancen ONG. Niger musamman rurrufe ONG da aka yi da yawa. ONG kenan su ne ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke aiki cikin tallafa ma 'yan ƙasa ko kuma cikin haƙƙin bil'adama ko kuma tallafa wurin karatu ko lafiya, abubuwa dai da yawa. Ƙungiyoyi ne wanda ba hukuma take zuba musu kuɗi ba, sun san inda suke samun kuɗin su, su je suna aikin su. To rurrufe wannan abubuwan, mutane da yawa a Niger sun yi kuka na cewa gaskiya sun rasa aikin su, kuma wannan gaskiya haka ne, in an rufe ma'aikatu dole ne mutane za su rasa aikin su. Anan muke fatan insha Allah duka wanda suka rasa aikin su, insha Allah Allah ya kawo musu mafita nan ba da nesa ba. Amma da farko ku san da cewa duk ƙasashen da suka dogara da ONG da tallafi ƙasashe ne wanda babu inda za su ta yi. Daga Turawa da kansu suke hitawa suna bayani na cewa ƙungiyoyi ONG na tallafawa ko kuma wasu société civile, wa'annan ƙungiyoyin dama musamman ma a Afirka francophone an yi su ne don su hana ƙasashenmu ci gaba. ONG ana sayo su ne don kullum mu zamna mu riƙa cewa sai an tallafa mana, sai an taimaka mana. Ga ƙauye nan za ku gani, ƙauye har yayi député ko yayi minister ko kuma wani shugaban ƙasa daga ma ƙauyen ya hito, amma ba a je aka gyara wannan ƙauyen ba, suna jira sai wata ONG ta zo ta yi musu wannan tallafin. Za ku gani hukuma kamar yanzu halin hukumar mu na duka shekara da shekarun nan da suka wuce, ba ƙarya za mu ma kanmu ba, hukumar mu ta Niger kullum hukuma ce wanda in kun gani an yi wani abu kullum sai su ce tallafi. Shekarun da suka huce idan kuna bibiyan RTN, daga kun ga an yi wani abu a Niger sai ku ga an ce don, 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 taimako, taimako, taimako. To wannan system ne da Turawa suka sama shugabanninmu, kuma shugabanninmu suka yarda, zuciyansu ta mutu, ya zamanto cewa kullum muna dogara da wasu, sai ya zamanto da cewa ba zan mu taɓa ci gaba ba. Sababin da yasa yau muke wahala a Niger, mun kasa ci gaba, shine na cewa tun da aka gina mulkin Niger an gina mu ne a dogaro da wani, ba gina mu a yi ma kanmu aiki ba. Shi yasa har wanda suke hukuncin bayan Allah tunani yanzu su taso a ƙirƙiro wani sabon abun, yanzu ne aka fara shi, shi ma wasu ne kaɗan a cikinsu. Yawancin mutanenmu da suke riƙe da manyan makami har yanzu ƙwaƙwalwansu irin ta dace, suna so wani ne zai yi. Muna fatan su canza su ma su kama da 'yan kaɗankin da yanzu ake tunanin mu ƙirƙiro abunmu, ko na karatun ko na abincin ko na likita. Shi ne sababin kuma shi ne matsalan ONG. An yi su ne don su sa kullum mu dogara da wasu, an yi su ne don su hana mu ci gaba, tunda ba zan mu yi tunanin mu ƙirƙiro sabon abu ba, tunani za mu yi kawai a riƙa kawo mana. Na biyu sai société civile. Société civile yawancinsu su ma haka, musamman ma société civile wanda suke samun tallafi daga ƙasashen waje. Duk société civile kin da zata riƙa zuwa a wata ambassade ko kuma ta riƙa aika letter ga wata ƙasa a waje, ko kuma société civile wanda tana da alaƙa da wasu société civile na ƙasashen waje wanda su suke ba su kuɗi su riƙa yin harkokinsu a cikin ƙasa. To wannan société civile ce wanda dole sai an mata shishshige. Ƙa'idan rayuwa ce. Duka mai baka kuɗi a rayuwanka, duka mai tafiya da al'amuranka na rayuwa, in dai shi ne yake baka kuɗin yin wani abun, dole sai ya yi maka shishshige a tafiyanka. Sai ku gani société civile ba abun da suke sai gardama. Kullum su zo su riƙa ƙalubalantar hukuma ba tare da sun kawo wani solution ba. Sai ya zamanto yawanci société civile, musamman ma yanzu muna maganan ƙasar mu Niger, amma société civile a Hausa kenan ƙungiyoyin farar hula. Sai ku gani su ne kullum za ku gani a gaba wurin rikici, wurin gardama, amma a tashi a yi aikin sun kasa. Sai kullum in za su yi wani abu, kuma mun ganin su a wannan tafiyan ta CNSP, 'yan société civile da yawa wanda suka koma 'yan siyasa, ba su ce suna da parti politique ba, amma sai suke yin siyasa a bayan CNSP da a riƙa aiki da su, a riƙa sa musu miliyarkan kuɗi, suna zuwa suna haɗa taro na soutien kin CNSP, taro na zuwa ƙalubalancin wane ne, taro na zuwa zagin.
Union Européenne, taro na zuwa zagin CEDEAO, abubuwa da yawa zaka gani sun koma 'yan siyasa don su ƙaru. A lokacin politikin Turawa suke ba su, da aka cire alaƙansu da Turawa sai su koma ta wasu hanyoyi don su samu a riƙa tallafa musu, sai ya zamanto su kin ma ba dan ƙasa suke ba. Yanzu da muka ce an rufe kenan ONG da yawa kuma ana cikin rufewa, to yana da kyau kenan mu 'yan ƙasa mu san da cewa yanzu tafiya ce ta kirki. Amma a nan tambaya mai muhimmanci ga hukuma: mutanen da aka rufe musu ONG kinsu, aka kori Turawan ko kuma sababi ko ma na menene, 'yan ƙasa dai sun yarda. Société civile kin da za a ce za a rushe ko aka amshe musu licence kin aikin su, dole su ma 'yan ƙasa su yarda tunda hukuma ce ta ɗauki decision. Amma tambayan a nan, ita kuma hukuma wata solution ne take da ga mutanen nan da suka rasa aikinsu? Tunda ba za a ce yau a ƙauye ba ONG kin Mara tana zuwa tana tallafawa ma wannan ƙauyen, ta ɗauki matasa suna aiki, sai aka zo aka rufe ONG kin Mara kin nan. To su yanzu matasan nan da suka rasa aiki da ƙauyen nan da tallafawa ta cire musu, haka za su ba su su mutu cikin wahala, ko kuma hukuma tana da wani solution gare su? Rufewan ONG, cire alaƙa da wasu ƙasashe abu ne in mun ce na ci gaba ne, amma hukuma tana da solution ga mutanen da wannan abun ya shahe su? Nan shine babban tambaya, tunda ba kawai wai rushewan ba ne shikenan an tsaya. In aka ce a haka shine kenan an ƙara mai da ƙasa cikin talauci da wahala, kuma abun da mu fatan ya riƙa faruwa. Kenan muke fata a nan na cewa duka ONG kin da hukuma take rufewa, hukuma tana tunani bisa cewa akwai 'yan ƙasa wanda sun rasa aikinsu, ko kuma akwai wurare wanda da ana tallafa musu, yanzu rufe wannan tallafin nan ya rufe. Da fatan hukuma ta yi tunanin ya ne za ta samu solution ga wa'innan wuraren kuma ga wa'innan mutanen. Dole ne a tafiya idan ana so a samu 'yancin kai na gaske a wahala, amma bai kamata ba a ce wahalan nan 'yan ƙasa ne kaɗai suke yin ta, ba hukuma ba. Hukuma ya kamata kullum ta diba wahalan da zata sa mutane a ciki don samun 'yancin kan, kuma ta sama musu hanyoyi don a hita daga wannan matsalan. Da fatan zan mu gani ci gaba da warwarewa kuma da adalci a cikin ƙasarmu Nijar insha Allah. Allah ya sa mu dace.